Idan akwai wata tuta da kowace ƙasa za ta ɗaga don ta yi alfahari da shi, to mu tutar mu a Nijar shine wannan auratayya da ya haɗa mu. Bahaushe baya jin ƙyamar ya auri Bazabarma ta haifa masa 'ya'ya. Haka dan kana Bahaushe ka je gidan Zabarmawa ka ga yadda kake so ka ce kana son ta, ba a dubin don kana Bahaushe ba za a baka ba. Addininka ake kallo kuma shi a ɗauka a baka. Kai har ma akwai wasanni da cuɗanya a tsakankanin waɗannan ƙabilun. To she na ga a dalilin siyasa yau wannan tutan tana neman ta faɗi. Tana neman ta faɗi. Saboda idan kana da cuɗanya da mutane a cikin gari lokacin kamin faruwar waɗannan al'amuran na siyasa, shi ka ji irin waɗansu abubuwa da suke fitowa a cikin bakunan waɗanda ba su san tarihin asalin kafuwan rayuwar al'ummar mutanen Nijar ba. Zuwa ga malamai da kuma ƙungiyoyinmu na musulunci, su ma su sani cewar waɗannan al'umman da ke hannayensu amanar Allah ce. Saboda yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambayi kowane mutumin, za a tambaye sa game da abin da ya sani, me ya yi da shi. Don haka mu san irin abin da muke karantar da al'ummarmu. Abin da ko da a gaban Allah ran tashin alkiyama, kamar yadda Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida.
Ku kasance da shirin Rumfar Afirka Podcast wanda zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna AD Plus Hausa. Haka zalika za ku same mu a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Africa TV 3. Domin sauraron sauti kaɗai sai ku saurare mu akan manhaja kamar haka.